يؤوده.
الله أكبر، الله أكبر.
Watan Ramadan keɓantacciyar wata ne ga kwararar rahama da yawaitar tsira da sauƙin samun lada ga masu rabo idan an dage. Sa'ar Mata Foundation na taya ɗimbin musulmi murnar riskan wannan wata na Ramadan. Ya ku musulmai, mu yawaita ibada da taimakon juna, musamman taimakon marasa ƙarfi. Idan kana da shi da yawa, raba wa jama'a, mai kaɗan ma raba, komin ƙanƙantar abin da Allah ya hore maka, rabar ka rabauta, don alkhairan da ke cikin watan azumin Ramadan falalarsa daban ne. Yin alkhairi cikin watan azumi baya kaɗan kuma baya yawa. Wannan saƙo ne daga Sa'ar Mata Foundation ƙarƙashin jagorancin Gimbiyar Dange, Barista Sa'adat Yunusa Muhammad, mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara na musamman kan hukumar rage fatara.
الله أكبر، الله أكبر.
A very good evening and thank you so much for joining us at this time. Welcome to Alu TV News. Today is Thursday, 5th March 2026, which is equivalent to 16th Ramadan 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. Amin. My name is Hafsa Muhammad Kabir with the news. First, the headlines. Sokoto State Government and UNICEF Sokoto Field Office monitor direct observation of polio vaccination exercise ahead of the next round of polio immunization program. Prices of fruits and vegetables drops in Sokoto markets, bringing a relief to residents during Ramadan. Sokoto State Governor Ahmed Aliyu Sokoto applauds for giving attention to the judiciary in the state. Now the news in detail. The Sokoto State Government, in partnership with the United Nations Children's Fund, UNICEF Sokoto Field Office, has conducted a direct observation of polio vaccination exercise as part of pre-campaign activities ahead of the March 2026 polio immunization round scheduled to commence on Saturday. The outreach delivery. Her report.
During the outreach, parents and caregivers were sensitized on the importance of immunizing children against polio and the need to support vaccination teams during the upcoming exercise. A significant number of eligible children were also administered the oral polio vaccine using the No Child Left Behind strategy, targeting children who may have missed previous immunization rounds. The event also featured lively engagement with children who participated in dancing and singing sessions. Popular Hausa artist Moda delivered an energetic performance highlighting the importance of the oral polio vaccine in protecting children's health.
Malam Ahmadu, abin da nake so da kai, ka ce idan mutum ba shi lafiya, kan shi na mai ciwo ko wani kaza, ana tafiya asibiti a je a nemo magani. Wannan magani an ce ku fito a ba yaran nan kyauta ne.
Kyauta, babu ko sisi.
Kuma In gwamnati ta san cewa a'a,
Abin ga illa.
Ana maganan yara wai ba za su haihu ba. Kana so a shekara 30 zuwa 40 ƴaƴayen da aka haife suka yi aure ba su haihu ba.
Sun haɗu.
The direct observation of polio vaccination exercise is aimed at strengthening supervision, ensuring adherence to standard vaccination protocols, and enhancing the overall effectiveness of the forthcoming campaign. The statewide house-to-house polio immunization campaign is scheduled to commence on Saturday, with vaccination teams expected to move across communities to ensure that every eligible child is reached. Parents and caregivers across Sokoto State are therefore urged to make all children under the age of 5 available for vaccination when immunization teams visit their homes. The March 2026 polio immunization rounds forms part of sustained efforts by the government and development partners to protect every child and ensure a polio-free future. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
As the Muslim Ummah continues to observe the Ramadan fast, prices of fruits and vegetables have dropped in Sokoto State, bringing some relief to residents during the holy month of Ramadan. Our reporter, Aminu Al-Husseinu Amanawa, who visited the Rimankura market, observed the prices of several commonly consumed fruits have decreased. His report.
Meals. Traders and buyers noted that the reduction has helped families buying essential food items more conveniently during the Ramadan. Fruit and vegetables are among the most commonly consumed food by the Muslim Ummah when breaking their fast during the holy month of Ramadan. They are widely prepared at Iftar because they are refreshing and help restore energy after a long day of fasting. Fruits such as watermelon, oranges, and pineapples are now selling at lower prices, making them more affordable for many families. According to the state chairman of Orange and Vegetable Sellers, Alhaji Bello Danda, a small size of watermelon can be purchased for between 300 and 500 naira, while medium and larger size range from 1,000 to 1,500 naira. The chairman revealed that a bag of oranges currently sells for about 25,000, while a single orange costs around 35 naira. Similarly, the prices of pineapples and bananas have also become more affordable in the market. On his part, the chairman of the vegetable sellers in the state, Mukhtar Aliyu Yabo, said the prices of vegetable in the market have also dropped, making them more affordable for residents. He explained that common vegetables such as tomatoes, onion, pepper, among others, are now selling at lower prices due to the improved supply in the market. Mukhtar Ali noted that the reduction has enabled many households to buy vegetables more easily, especially during the Ramadan period, when demand for fresh food items usually increase. A visit to the yam section of the market revealed a similar situation, as prices have also become more affordable. A single tuber of yam can now be purchased for between 1,000 and 2,000 naira, depending on its size and quality. The Sokoto State Chairman of the Traders Association, Alhaji Chika Sarkin Gishiri, explained that the drop in the prices of fruit and vegetables is largely due to the improved supply, as farmers and suppliers are bringing more produce to the markets. He noted that availability of these food items has helped stabilize prices, making it easier for residents to purchase essential commodities, especially during the Ramadan period when the demand for food items usually increases. Alhaji Chika Sarkin Gishiri also stated that traders are making effort to ensure that food items remain available and affordable for the public. He encouraged traders to avoid unnecessary price increases and urged them to support consumers during the holy month of Ramadan. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
One of the long-standing tradition during the holy month of Ramadan is feeding the less privileged and members of the community with whatever one is with. This charitable act has continued to be sustained by Aliyu Magatakarda Wamakko at his residence in Gawon Nama, even when he is in Abuja on official engagements.
As Abdurrashid Wadata Buhari reports, hundreds of Muslim faithfuls gather daily at their residence for the Ramadan breakfast. His report.
Shortly after the call to the Maghrib prayer, which signals the time for Muslims to break their fast, attention turns to dates, water and fruits as faithful prepare to end the day's fast. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko joins hundreds of Muslim faithful in breaking their fast at the gathering. Moments later, the Imam leads the Maghrib prayer. After the prayer, food attendants begin serving different meals to the guests in orderly manner. Following the meal, Senator Wamakko invites Islamic scholars present to offer special prayers for peace, unity and progress.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن شهد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى.
Senator Wamakko then greets the guests and then call for unity, harmony, understanding and togetherness among the people. Thereafter, guests from different walks of life gradually depart, while Senator Wamakko retires briefly to prepare for Isha prayer before joining his family. Abdurrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
Well, do not forget you're watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now the news will continue. Governor Ahmed Aliyu expands judicial infrastructure in Sokoto. Governor Ahmed Aliyu Sokoto has continued to make significant contributions to the judicial sector in Sokoto State through major infrastructure projects aimed at strengthening the administration of justice. The projects include the construction of a new High Court complex, the remodeling and rehabilitation of the Sokoto State Sharia Court of Appeal, a facility built for more than 30 years ago, and the construction of a new office complex for the Sokoto State Ministry of Justice. Our correspondent, Naziru Alhaji Sani, reports that since assuming office nearly 2 years and 9 months ago, Governor Ahmed Aliyu has prioritized infrastructural development across key sectors, where the judicial sector receiving significant attention. The report.
Speaking after inspecting the construction site of the new High Court complex, the State Attorney General and Commissioner for Justice, Barrister Nasiru Muhammad Binji, said the project will greatly enhance the administration of justice in the state.
So when we have these ones completed, relatively we are going to have large number of the judges, each having a particular or a separate high court for his activities. So when we now expand it, that means the number of cases heard every day will increase. The judgments delivered by these high court judges will relatively also increase.
He explained that the new complex will contain 14 High Court courtrooms compared to the current nine courtrooms currently shared by 24 High Court judges holding cases across the state.
Ahmed Aliyu, as a governor of Sokoto State, he has performed wonderfully well, let me say above expectation. He has touched so many sectors of lives of the people of Sokoto State, particularly the judiciary.
Also speaking, the chairperson of the Nigerian Bar Association, Sokoto State Chapter, Rashidat Muhammad, commended Governor Ahmed Aliyu for what she described as a giant stride in developing the judicial sector. Barrister Rashidat Muhammad noted that the ongoing projects, particularly the construction of the new High Court complex and the rehabilitation of the judicial facilities, will significantly improve the judicial delivery system in the state. She expressed appreciation to the governor for prioritizing the welfare of the legal practitioners and providing a conducive working environment for judges and lawyers. Observers say that When the ongoing projects are completed, they will improve judicial efficiency, strengthen public access to justice, and provide a better working environment for legal practitioners in the state. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has paid condolence visit to four families who lost their beloved ones in Wamakko. Jamilu Musa Maishanu reports.
Senator Wamakko was at the residence of the late Haliru Binji to condole the family over the death of Hajiya Khadija Haliru Binji, who died recently. He also visited the Gawan Kifi area of Gwiwa to sympathize with the family of late Halira Abba Abe, who passed away last week. The senator further visited Wamakko town to condole the families of Dan Altu Gatari and Hajiya Mairogo, who also died recently. At all the places visited, Senator Wamakko described their death as shocking, but said they were the will of Allah. He prayed to Allah the Almighty to forgive their shortcomings and grant their families the fortitude to bear the irreparable loss. Special prayer were also offered by Bashir Gidan Kanawa for the repose of the departed souls.
اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا فيما تحبه وترضاه يا الله. اللهم أعد الأمن والاستقرار في ربوع نيجيريا عامة وفي ولاية سوكوتو خاصة. اللهم أصلح الإمام والأمة والراعي والرعية وألف بين قلوبهم بالخيرات وادفع شر بعضهم عن بعض يا رب العالمين.
Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
That ends the news at this hour. But before we go, a look at stories that made headlines. We reported to you that Sokoto State Government and UNICEF Sokoto Field Office monitor direct observation of polio vaccination exercises ahead of the next round of the polio immunization program. We also brought to you that the prices of fruits and vegetables have dropped in Sokoto markets, bringing relief to residents during Ramadan. We also told you that Sokoto State Governor Ahmed Aliyu has been applauded for giving attention to the judiciary and the state. On behalf of the news editor, Bashir Bakar, and the production team, I remain Hafsa Muhammad Kabir, saying may God spare our life till the end of Ramadan. Ramadan Kareem.
Gwamnatin jihar Sokoto tare da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu haka dai sun yi duba tare da yin kiyasi akan gudanar da cutar shan inna ga ƙananan yara wanda za a gudanar a jihar nan. An bayar da labarin cewa yanzu haka dai kayan marmari suna ci gaba da, wato farashin suna ci gaba da durƙushewa, musamman ma dai a lokacin da al'ummar musulmi suke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan. An jinjina wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu akan kyakkyawar kulawa da yake baiwa ɓangaren shari'a a jihar Sokoto.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a labaran gidan talabijin na Alu TV. Yau Alhamis, 5 ga watan Maris, shekara ta 2026, wadda ta yi daidai da 16 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Hayatu Jibo Dallatu. Gwamnatin jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Sokoto yanzu haka dai sun gudanar da wani zagaye domin yin duba da kuma kiyasi akan shirin nan da za a gudanar na cutar shan inna ga ƙananan yara, wanda za a gudanar a watan Maris na wannan shekara a nan jihar Sokoto ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Wannan shiri dai wanda za a gudanar tsakanin 5 da kuma 6 ga watan nan da muke ciki, ana sa ran zai game daukacin ƙananan hukumar mulki takwas da ke faɗin jihar Sokoto. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu ta ba mu labarin cewa a lokacin da ayarin ya ziyarci unguwar Maƙerar Asada da ke ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, wato ta ga ma'aikatan jinya da kuma kiwon lafiya inda suke ci gaba da gudanar da yekuwa akan al'umma dangane da wayannan allurai na cutar shan inna da za a gudanar ga ƙananan yara idan Allah ya kai mu. A daidai lokacin da al'ummar musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan, an lura cewa farashin kayan marmari ya sauka ƙasa biyo bayan irin yadda al'amura suke kai suke komowa. Wannan kuwa ya janyo sauƙi ga al'umma domin ganin sun ci gaba da gudanar da azumi kamar yadda ya kamata. Wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa, wanda ya ziyarci wato kasuwar Ramin Kura inda ake sayar da kayan ruwa, ya ba mu labarin cewa ba shakka wato farashin kayan marmari ya sauka ƙasa kamar yadda ake buƙata. Gashi ɗauki da cikon rahoton nasa.
Kayan marmari da na masarufi na daga cikin abubuwan da al'ummar musulmi suka fi amfani da su a lokacin buɗe bakin azumin watan Ramadan. Wannan ko sakamakon yadda kayan kan taimakawa jikin mutum da ya shafe sa'o'i ɗauke da azumi a wannan watan na Ramadan. Kayan marmari irin su kankana, lemu, abarba, abu na iya cewa farashin nasu ya faɗi ƙasa warwas, abin da ya ba wa iyalai damar iya siya domin amfanin su. A cewar shugaban ƙungiyar 'yan kayan marmari na jihar Sokoto, Alhaji Bello Danda, sauƙin da kayan suka yi ya fi gaban ananata.
Gaskiya mai 500, mai naira 1000, mai 300, mai 1000, mai 1500 duk suna iya ɗaukar ɗanɗan kankana. Har mai 300, har mai 200 na ɗaukar ɗanɗan kankana. Ka gane, saboda sauƙi Allah ya kawo shi.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan kayan miya na jihar Sokoto, Muktar Aliyu Yabo, ya bayyana cewa su ma farashin abu na ya faɗi ƙasa warwas, musamman ma tumatur, albasa, attarugu da dangoginsa.
Yayin dai haka magidanci wanda kila ba a wuce a ce mutum 10 ga gida, gaskiya in ya to yabba mai kayan miya naira 1000 yana mai miya ta lahiya lau, ko da shinkafa da miya za a yi da ita, kasan ta haicin tumatur da yawa. To in jalof ta ma tattasan 500 ma an ka sai yana iya yin jalof na abincin mutum 10 gaskiya.
Kusan haka lamarin yake a ɓangaren 'yan doya. A bana farashin ƙwayar doya ya fara daga farashin naira 1000 zuwa 2000, ya dai danganta da girma da yanayin doyar. Da ke magantawa kan dalilin faduwar farashin, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Sokoto, Alhaji Cika Sarkin Gishiri, ya ce dama sun daɗe suna sanar da al'umma cewa su a nasu ɓangaren za su yi ƙoƙarin ganin 'yan kasuwa sun sauƙaƙa farashin a wannan watan na Ramadan.
Mun sha faɗa ma mutane cewa a rage zargin 'yan kasuwa, kamar da ake cewa suna musibantar da mutane, suna abubuwan da ba na daidai ba da kinginsu. Mun haɗa musu yawan kawo abubuwa a kasuwa, yawan sauƙinsu. Yanzu kaga da Allah ya kaddara, Allah ya kawo sauƙi, ba a hannun kowa sai Allah.
Duka wannan dai na zuwa ne yayin da al'ummar musulmi ke ci gaba da azumtar azumin watan Ramadan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Wata daɗaɗɗiyar al'ada mai albarka ita ce ciyarwa a lokacin azumin watan Ramadan, inda masu hali suke ƙoƙari wajen ciyarwa ga bayin Allah akan abin da Allah ya huwace musu. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda suke ƙoƙarin ciyar da al'umma a lokacin azumin watan Ramadan, musamman a gidansa na Gawon Nama, ko da yana gari ko kuma akasin haka. Wakilinmu Abdulrashid Wadata Buhari ya ba mu labarin cewa ɗaruruwan jama'a suna shan ruwa a gidan Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a wani ɓangare na ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa wajen ciyar da bayin Allah.
Jim kaɗan bayan kiran sallar magariba wanda yake nuna lokacin da za a karya azumi ya yi, al'ummar musulmi sun duƙufa domin ganin cewa sun nemi albarkar Allah a wannan lokaci mai girma, inda suka karya azuminsu ta hanyar samun dabino, ruwa da ma sauran 'ya'yan itace. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya kasance daga cikin musulman da suka samu damar buɗe bakinsu a daidai wannan lokacin a wannan ayarin. Jim kaɗan sai limamin gidan ya jagoranci sallar magariba. Bayan kammala sallar magariba kuwa, ma'aikatan Sanata Wamakko sun duƙufa da bayar da kala-kalar abinci zuwa ga ɗaukacin al'umma da baƙin da ke a gidan. Bayan kammala cin abinci, Sanata Wamakko ya umurci malaman da suke a wannan wurin da su gabatar da addu'o'in samun zaman lafiya, haɗin kai da ma gagarumin ci gaba.
Allah ka ƙara kare al'umma wannan gida ya rabbul alamina. Ya Allah, wannan bawa naka ya taimaki al'umma. Allah ya raya gidajen al'umma. Allah ya sayar da zukatan al'umma. Allah ka haskakar da kaburburan mahaifa nai. Allah, duk abin da an buƙatar wannan dattijo, Allah ka biya ta ya rabbul alamina.
Daga bisani Sanata Wamakko ya yi godiya ga ɗaukacin baƙi da al'ummar da ke a wannan wurin, inda ya kira gare su da ƙara haɗin kai, zaman lafiya da ma fahimtar juna tare da samar da ƙarfafawa mai inganci a tsakanin al'umma. Daga bisani ya yi bankwana da baƙi da dama da suka samu halartar buɗe bakin, inda ya zauna domin jiran sallar isha'i. Abdulrashid Wadata Buhari, labaran Alu TV.
Kada ku sha'afa, kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Alu TV da ke Sokoto, birnin Shehu, cibiyar daular Usmaniya. Za ku iya kallon mu a shafuffukanmu na sadarwa na zamani, musamman ma dai a YouTube, yayin da kuma za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook domin kallon labaran nan da muke kawo muku kai tsaye. Za ku iya sauke dukkanin manhajoji a wayoyinku na salula domin kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, waɗanda muka naɗa da kuma waɗanda suke tafiya kai tsaye a shafuffukan namu. Labaran za su ci gaba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, ko kuma gwamnatin jihar Sokoto a ƙarshen jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu, tana ci gaba da samar da tallafi, musamman ma dai a ɓangaren shari'a, da zimmar ganin an ƙarfafa musu domin ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Wannan kuwa ya biyo bayan irin ɗimbin ayyuka da yake aiwatarwa, musamman ma dai da zimmar ganin an wanzar da shari'a kamar yadda ya kamata. Daga cikin ayyukan kuwa sun haɗa da gyaran ɗakin taro musamman na kotun ɗaukaka ƙara da kuma sake fasali da kuma gyara wato kotun shari'a da ke nan jihar Sokoto, wadda ta kwashe tsawon shekaru 30 tana gudanar da ayyukanta, kazalika da samar da wasu ofisoshi ga jami'an shari'a a faɗin jihar Sokoto. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya ba mu labarin cewa tsawon shekaru 2 da kusan watanni 9 da suka shuɗe, a lokacin da Ahmed Aliyu ya karɓi jagorancin jihar Sokoto, yana ci gaba da aiwatar da ayyuka waɗanda suke ƙarfafa ɓangaren shari'a da zimmar ganin sun samu sauƙin gudanar da ayyukansu. Gashi ɗauke da cikon rahoton nasa.
Baya da muka kammala dubin ginin sabuwar kotun shari'a, kwamishinan shari'a na jihar Sokoto, Barista Nasir Muhammad Binji, ya bayyana cewa wayannan muhimman ayyuka da gwamnatin jihar Sokoto ke gabatarwa za su taimaka ainun wurin inganta lamuran shari'a.
Kaga kenan duk wata matsala da ake samu ta tsaiko na wajen gabatar da ƙara da saurarinta, in Allah so da an ƙare wannan sabon kotun, to an kai ƙarshen wannan matsaloli. Saboda haka zai gina wannan sabon kotun zai taimaka sosai ba kaɗan ba a ga cewa abin da aka ce ma quick dispensation of justice, a kawo ƙara a saurare ta cikin lokaci, In Allah so za a samu wannan.
Kazalika ya bayyana cewa wannan sabon gini na kotun shari'a zai ƙunshi manyan ɗakunan shari'a guda 14 idan aka danganta da kotuna tara da ake amfani da su yanzu, wanda akalla alkalai 24 ne ke amfani da su domin sauraron ƙararrakin mutane.
Mai girma gwamna ya ba da kwangila kuma tana tafiya yadda ya kamata na gina sabuwar babbar kotu jiha, wato New High Court Complex. Gini ya tafi sosai kuma ana nan ana yin shi. Sannan kuma ɓangaren kuma shari'a ɗin duka ya ba da kwangila gyara da kuma inganta babbar kotu ɗaukar ƙara ta shari'a ta jiha, wato Shari'a Court of Appeal. Ita ma ana nan ana gyaranta.
A nata ɓangare, shugabar ƙungiyar lauyoyi ta jihar Sokoto, Barista Rashidat Muhammad, ta yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu bisa ga muhimman ayyukan da yake gabatarsuwa a ɓangaren na shari'a. Barista Rashidat Muhammad ta tabbatar da cewa wayannan ayyukan da ake gabatarsuwa idan aka kammala su, musamman babbar kotun shari'a da kuma wasu manya-manyan ayyukan da yake yi a ɓangaren shari'ar, idan aka kammala su za su taimaka wurin inganta sha'anin shari'a a jihar Sokoto. Kazalika ta jaddada godiyarta ga gwamnan musamman ga irin muhimmancin da ya basuwa wurin inganta jin daɗi da walwalar alƙalai da lauyoyi a cikin jihar da kuma sama masu da ingantaccen muhalli. Masu lura da al'amura na ganin cewa idan aka kammala wa'annan ayyuka, hakika zai inganta sha'anin shari'a a cikin jihar Sokoto. Al'umma za su samu adalci, lauyoyi kuma za su samu ingantaccen wurin aiki da za su gabatar da ayyukansu a cikin jihar. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jajanta wa wasu iyalai a gida wato guda huɗu waɗanda suka rasa rayukansu a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Jamilu Musa Mai Shanu ya haɗa mana wannan rahoto.
Sanata Wamakko ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan marigayi Halliru Binji domin jajantawa iyalan bisa rasuwar Hajiya Khadija Halliru Binji, wadda ta rasu kwanan nan. Haka kuma ya ziyarci unguwar Gawon Kifi a Gwiwa domin yi wa iyalan marigayiya Halira Abba Abe ta'aziyya, wadda ta rasu makon da ya gabata. Sanatan ya kuma je garin Wamakko inda ya jajanta wa iyalan Ɗan Altu Gatare da Hajiya Mai Rogo, waɗanda su ma suka rasu a baya-bayan nan. A dukkan wuraren da ya ziyarta, Sanata Wamakko ya bayyana rasuwar a matsayin abin girgizawa, amma ya bayyana hakan ƙaddara ce ta Ubangiji da babu mai kauce mata. Ya kuma roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta masu kurakuransu, ya kuma baiwa iyalansu haƙurin jure wannan babban rashin.
Jama'a sannunmu, sannunmu jama'a, sannunmu jama'a, sannunmu jama'a gaba ɗaya. Allah akbar, haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Gata ga wata, Allah sa ta huta, rahama sannu.
Haka zalika Malam Bashir Gidan Kanawa ya jagoranci addu'o'i na musamman domin neman rahama ga rayukan waɗanda suka rasu.
اللهم أصلح لهما الأحوال وحقق لهما كل الآمال بعفوك ومغفرتك يا كريم يا متعال، بجاه النبي الكريم وبسر القرآن العظيم.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To da wannan rahoto muka zo ƙarshen labaran gabaki ɗaya, amma kafin na sallama da ku bar na sake so muku wasu daga cikin muhimman kanunsu. A daidai lokacin da ake sa ran soma gudanar da alluran rigakafin ciwon shan inna ga ƙananan yara, gwamnatin jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gudanar da wani zagaye tare da yin duba na kai tsaye domin ganin an gudanar da shirin tare da samun nasara. Har ila yau kun ji cewa an samu raguwar farashin kayayyakin wato masarufi a daidai lokacin da jama'ar musulmi suke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadan. Da ƙarshe kuwa kun ji cewa an jinjina wa Gwamna Ahmed Aliyu akan ƙoƙarin da yake yi wajen sake farfadowa da ɓangaren shari'a a jihar Sokoto. A madadin wanda ya yi hidimar tace labaran, Bashar Abubakar, da sauran abokan aiki, Hayatu Jibu Dallatu ke ce da ku na barku lafiya.